Asmi Wakili ta yaudari Sanata Barau Jibrin Maliya. Me yasa ake zargin matan da suke mallakar iPhone 16 da karuwanci? Jarumar Kannywood Asmi Wakili ta yi 'yan dabarunta da hikimominta, ta damfari babban ɗan siyasa a Kano, wanda jigo ne, jagora ne, kuma 'yan sahun gaba ne a jam'iyyar APC musamman a jihar Kano, wato Sanata Barau Jibrin Maliya. A kwanan baya kaɗan, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar NNPP, wato ɓangaren Kwankwaso da Abba Gida Gida, sun yi ta canza sheƙa daga jam'iyyarsu ta NNPP zuwa ɓangaren su Ganduje, wato jam'iyyar APC. Sannan kuma duk masu komawa ɗin suna komawa ne ta hannun Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda dama yana sahun gaba a cikin manya a jam'iyyar APC. Daga cikin wasu mashahurai a jam'iyyar su Kwankwaso da suka yi wabab, suka yi sauri suka fice daga jam'iyyar suka koma gurin su Ganduje, wato APC. Akwai fitacce kuma gawurtaccen mawaƙi a masana'antar, wato Ali Jita, wanda ɗan Kwankwasiya ne shi sosai, duk wanda ya san shi akan haka ya san shi. Domin a lokacin zaɓen gwamna ma wanda ya gabata har waƙa yi wa Abba Gida Gida da shi da Ado Gwanja, wato waƙar da ake cewa Abba gida gida Abba ne, ruwa ya ja kara an tafi, idan magana ta amana ake ku zo mu tsaya a gidan Kwankwaso. To sai dai kwatsam a kwanan baya kaɗan Ali Jita ya canza sheƙa daga ɓangaren su Kwankwaso ya koma ɓangaren su Ganduje, kuma shi ma ɗin da zai koma ya koma ne ta hannun Sanata Barau Jibrin Maliya, kamar yadda za ku gani a wannan ɗan gajeren bidiyon kafin mu ɗora a labarin, wanda Sanata Barau ya cire wa Ali Jita jar hular Kwankwasiyya wadda ke kansa ya saka masa wata.
Masha Allah.
To amma shi Ali Jita da alama komawarsa ɓangaren su Ganduje da gaske yayi, ba wai da wasa ko kuma yaudara ba. Sai dai ita ma Asmi Wakili ta yi irin yadda Ali Jita ya yi, inda ita ma ta yi watsi da Kwankwasiyya ta koma ɓangaren su Ganduje ta hannun Sanata Barau Jibrin Maliya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda yadda kuka sani, sunana Asma'u Abdullahi Wakili, kuma na san kowa ya sani a harkar Kwankwasiyya. So yau na ajiye wancan harkar, na dawo wannan harkar, wato APC, kuma ta hannun Sanata Barau Jibrin insha Allah. Sannan kuma na ajiye kujerata da aka bani ta Kwankwasiyya ta SA.
To wannan al'amari dai na Asmi Wakili aktin kawai ta yi, kamar yadda take yin aktin a cikin fina-finai, wanda ake bata abin da za ta faɗa ta kuma faɗa a cikin fim ɗin. Idan darakta ya so ta yi kuka, ta yi kuka, idan darakta ya so ta yi dariya, ta yi dariya. To cip cip irin abin da Asmi Wakili ta yi kenan, sai dai wannan ba a fim ba ne, a zahiri ne. Abu ma na farko da ta fara zuƙalawa shine abin da ta faɗa cewa wai ita SA ce ta gwamna Abba Gida Gida. To wannan kalmar ma da ta faɗa ita ma dai duk a cikin aktin ɗin ne. Domin kuwa ba haka ba ne, gwamna Abba Gida Gida bai bata wani mukami ba. Abin da kuma ya ƙara tabbatar da cewa Asmi Wakili yaudarar 'yan APC ta yi, musamman ma Sanata Barau Jibrin Maliya, shine bayan kwana biyu da dawowa daga gurinsa, kawai sai ta ci gaba da hawa waƙoƙinta na Kwankwasiyya a shafinta na TikTok, wanda shine ƙara tabbatar da cewa har yanzu tana tare da Kwankwasiyya 100%. Sannan kuma bidiyon ma da aka ɗauka wanda ta je gurin Sanata Barau Jibrin Maliya bata wallafa shi akan shafukanta na sadarwa ba. Fitaccen ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya kuma babban mawaƙi a jam'iyyar, wato Tijjani Gandu, ya aika wa Sanata Barau wani muhimmin saƙo akan wannan al'amari.
Mutanen da suke tururuwa zuwa wajen Barau, ban yarda cewa akwai 'yan wankiya ba sai jiya da na ga wani bidiyo na wata yarinya 'yar Kannywood da take cewa ta bar Kwankwasiyya ta koma APC tafiyar Barau. Na tabbatar cewa da yawa yawan waɗanda suke wannan tururuwa suke zuwa gurin Barau gaskiya 'yan wankiya ne. Ina kuma ba shi shawara lalle lalle ya kula da 'yan wankiya. Wannan kasuwar tasa da yake siyan mutane kwaɗayi yake kai su, lalle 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 ya kula da dillalanta da kuma kayan da ake kawo masa, don ka a kawo mai kayan sata gaskiya. Abinda nake nufi da kayan sata shine ta ce wa ita SA ce, wai ta ajiye mukaminta na SA ce. Ba wani SA, ba wani abu da take da shi a wannan tsarin. Kuma su sun karɓe ta a zuwan SA ce, ta ajiye SA ɗinta ta dawo tafiyarsa.
To ina ba shi shawara lalle lalle ya tsaya taimaki mutanensa gaskiya. Ainihin mutanensa na gidansa wanda suke tafiya a jam'iyyance, wanda suka daɗe da shi, ya tsaya ya taimake su. Sannan kuma shawara ta biyu shine ya kula shi kasuwanci kada a ringa haɗawa da kayan sata. Kayan sata da nake nufi, har rintan mukami ake, ana cewa sai a je a ce ni wane ne a guri kaza, ni wane ne, sai a ɗau kuɗi a bashi.
To su ma dai 'yan jam'iyyar APC, wato 'yan ɓangaren su Ganduje da Sanata Barau Jibrin Maliya, sun aika wa Sanata Barau ɗin saƙo na musamman.
Abin da take faɗa kenan lokacin da ta je gidan Sanat Barau Jibrin Maliya, take cewa ta koma jam'iyyar APC. Sai ga ta bayan kwana 2 kacal, bayan ta je ta karɓi maƙudan kuɗaɗe a gurinsa, kuma yanzu ta dawo tana ikirarin cewa Jamila ta yi bari, ta da ta ci gaba da aikinta na Kwankwasiya. Irin waɗannan mutanen ake tunanin za a ci zaɓe da su? Irin waɗannan mutanen mai da ake tunanin za a ci zaɓe da su? Wannan fa abin kwata-kwata idan ya kamata ma ce Sanat Barau Jibrin Maliya ka gane abin da kake yi, saboda irin wannan lissafin da kake yi, mutum ya zo gurinka ka ɗauka maƙudan kuɗaɗe ka basa, ba za ka taimaka mutanen da suka mai wahala ba. Na rantse da Allah, daga lokacin da muka yi bore, muka juya maka baya, muka fara yi maka adawa, daga lokacin za ka gane muna da muhimmanci. Yanzu ba za ka gane amfanin mu ba, saboda duk wanda ya ci mutuncin ka ko ya ci zarafin ka, za mu fito mu nuna masa bai daidai ba, kuma mu nuna kana da mutunci, kana da daraja idan mutane kamar yadda ake faɗa. Amma ba za ka taimake mu ba, mu 'yan cikakkun jam'iyya APC One House Family, sai waɗansu 'yan iska, 'yan ɓata gari banza, 'yan Kwankwasiya.
Wallahi da Sanata Barau Jibrin Maliya zai gane, da ya bar 'yan Kwankwasiya. Kaga wannan 'yan Kwankwasiyar, wallahi sai mutum ya dage da roƙon Ubangiji da iyaye da makota da 'yan uwa sun sa shi addu'a, sannan Allah zai bashi ikon fita da Kwankwasiya. Mu ɗin nan ma da kuka mun fita tsarin nan, sai da muka je ɗakin Allah muka roƙi Ubangiji, muka yi dawafi, muka yi sa'ayi, Allah subhanahu wata'ala ya duba mu, ya duba maslaha mu a siyasa, Allah ya mana zaɓen alkhairi, sannan Allah ya raba ni da waɗannan mutanen. Da haka irin waɗannan abin za a yi ta yi, za su yi taimaka su zo su karɓa su je su dawo. Ka duba irin cin mutunci da wannan yarinyar ta zo ta karɓa kayan aiki, kuma ta bar ta je tana mana waƙa tana shagubi. Ka ƙyale su, Kwankwasiya ce mai kuɗi ma uban shi ke ci a cikin taballe talaka.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, me yasa ake zargin matan da suke mallakar iPhone 16 da karuwanci?
Rahama Saidu, mu ai sai mu ce Allah ya kara nema. An baki iPhone 16, an kai ki umara, yau kuma an baki mota. To ai ko yau wajen ya toshe ke kin ci riban abinki.
Ki gama lalata tarbiyyarki akan iPhone 16.
Dan Allah dan Annabi ku bar Rahama Sa'idu ta sha ruwa ta ajiye kofi. Ku bar ta ta sha ruwa ta ajiye kofi. Kanta aka fara. Congratulation, kin ji ko yan nan? Congratulation, a kashe lafiya. Ha! Wani irin sangwama ne aka da wannan? Ina ruwan ku koya ta same shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa ido kirikiri.
Magana iPhone 16 dai a halin yanzu a TikTok ta riga ta zama ruwan dare gama duniya, inda haka kawai aka ƙirƙiri wata sara ko kuma wata fahimta cewa duk macen da aka ga tana buɗe iPhone 16 a kwalinta, to wai kawai a karuwanci ta samo ta. Ma'ana dai yanzu yanda yawancin mutane suka ɗauka shi ne, in dai aka ga mace da iPhone 16 to kawai karuwa ce, kuma wai da karuwancin dai ta mallaki wannan wayar. Irin haka a baya ta faru da jaruma Samma M Inuwa, wadda kowa ya san a zahiri 'yar kasuwa ce, tana yin harkar saye da siyarwa, amma kuma baɗininta ko tana yin wani abu wanda Allah baya so, Allah shine masani akan wannan. Ita ma da aka ga ta mallaki iPhone 16 kai tsaye aka zargi da karuwanci ta mallaka. Sai kuma 'yar TikTok Rahama Sa'idu, wadda a kwanakin baya aka kore ta daga makaranta. Ta mallaki iPhone 16, ta je ƙasar Saudiyya Umra, kuma ta sami kyautar dalleliyar mota ƙirar GLK, wadda kuɗinta aƙalla ya kai naira miliyan 20 zuwa sama. Kuma duka waɗannan gunduma-gunduman abubuwan Rahama Sa'idu ta mallake su ne a kusan lokaci ɗaya, wadda ita ma dai kusan kowa yake ganin cewa karuwanci ne ya bata waɗannan abubuwa.
Rama, congrats.
Thank you, darling. Thank you. Daga nan zan kama zuwa Kano yana ɗaukar ki, kin gane?
Ba matsala, ba matsala. Masha Allah.
Wallahi motar mu kuwa.
To a halin yanzu dai wata baiwar Allah ta kira wata aminiyarta a wayar tarho, inda aminiyar tata ta fallasa yadda wasu matan suke mallakar iPhone 16.
Ina jin ki, hello? Ina ya ne?
Hello, ya yau?
Lafiya kalau ina wallahi. Kin san me yasa na kira ki ne? Kuna ta samun waya, a'a ku samu mota, ta ya kuke ne? Ni ma fa ina son je Abuja nan samu wannan abun, ko zan samu.
Ba. Za ki iya baya ta baya?
Ban gane ba.
Faka faka.
In kin shirya ta baya sai ki gaya mu.
Ba wani hanya sai wannan?
Babu. Sai shi.
I don't think so ni zan iya wannan abun gaskiya, amma gaskiya ina son mota da waya.
Shi kaɗai ne the only way.
Ya yi kyau ƙawata, ku ji daɗin ku, ni ma zan zo Abuja kwana zan sauka gidanki.
Ba damuwa, sai kin zo.
Thank you, ku ji daɗin ku, kuna more Abuja. Bye bye.
Kin san Maiduguri ba sa mai kyau.
Yan Maiduguri kan muna haƙuri da su.